ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقداب فريد دهري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على جبران ياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي الله شيخ إبراهيم السدد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله على العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 247. Yau za mu ƙara a cikin wannan abin da Shehu Tijjani ya rubuta aka masa imlayinsa min hadarta sayyid lujudi na ya ƙututul haƙaƙi. Insha Allah za mu ƙara yadda abun yake. Jiya mun yi magana akan alu, to za mu sake magana akan alu. To alin nabi shine Banu Hashim ko Banu Abdulmutallib ko Banu Galibin. Yau za mu fitar da yanayin da abin yake. Allah ya halicci halitta. Halittar nan da Allah ya halitta ba wata halitta ta fi a cikin halittar Allah kaf gabaki ɗaya sai Annabi Adamu. Annabi Adamu shine mutum, insanu kenan ko? Wato bi ma'ana jinsin insanu ya fi jinsin mala'ika, ya fi jinsin rauhani, ya fi jinsin jinni, ya fi jinsin shayaɗi, ya fi shayaɗinu, ya fi dawabu, ya fi jimadat, ya fi ɗaba'i'u. To Allah sai ya yi musu zaɓi. A cikin zaɓin sai Allah ya ce, walaƙad karramna, sai ce bani Adamu. Walaƙad karramna bani Adamu. Kaga bani Adamu a cikin zaɓin Adam ɗin sai Allah ya ce karramna bani Adamu. Bani Adam shine ɗan annabi Adam, annabi Muhammadu ake nufi. Domin shine bani Adam ne. Eh, annabi Adam. To in ka koro za ka gane annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine tafawwaka kullu man fawqa man kana fawqa. Dalili faɗin manzala fi sahihi haisu zakara al-istifai fil arab, sai aka koma zaɓi a cikin larabawa. Kaga a can dai an san ɗan adam, annabi Adam shi fi kowa a cikin dukkan jinsi. Sannan a cikin jinsin mutum annabi Muhammadu kuma shi fi kowa a cikin walaƙad karramna bani Adamu, bani Adamu ba Adamu ba kansa tukuna, a'a bani Adamu.
Karramnahu, annabi Muhammad ake nufi. Zakar al-istifa'u fil arab, sai aka zo to a cikin larabawa wanne ne? Ƙala, manzo Allah ya ce, wasdafa min bani kinanata quraishan, a cikin banu kinana an zaɓi ƙuraishawa. Wasdafa min quraishan, a cikin ƙuraishawa an zaɓi bani Hashim, shi kuma Banu Hashim. Wasɗafani daga cikin nan gurin kuma min bani Hashim, an zaɓe ni daga cikin Banu Hashim. Kaga khiyarun min khiyarin min khiyarin min khiyarin, zaɓi cikin zaɓi cikin zaɓi cikin zaɓi. Manzala ya zo a ko'ina. Sannan Allah ya ce da ya tashi duk ƙur'ani ba gurin da Ubangiji ya lissafi kaman laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ka gani? Ja'akum rasulun min anfusikum aka fito da shi, ko kuma a ja'akum rasulun min anfasakum bil fathil fa'i, zaɓaɓɓe daga cikinku wanda Allah ya zaɓa. Sannan Ubangiji ya ce masa la'amruka, Allah ya zaɓi, ya zaɓi manzan Allah da shekarunsa, innahum lafi sakratin ya'mahuna. Sannan Allah ya zaɓi la uqsimu bihazal baladi, ba dan rantse da wannan garin ba, sai dan kai kana cikin wannan garin, garin da yake ciki ma Allah ya rantse da shi. Sannan Allah ya zaɓi gurin da zamanin da manzala yi, wal asari innal insana la lafi husrin illa allazina amanu. Sannan Allah ya zaɓi komai, zaɓi na Ubangiji Allah ya zaɓi manzala, sai kuma aka koma part part ɗin annabi Muhammadu. Part aka koma akan idansa, aka koma akan bakinsa, aka koma kan kafaɗansa, aka koma kan cikinsa, aka koma kan hannunsa, aka koma kan ƙafansa, duk sai da Ubangiji ya zaɓi manzala. Wannan zaɓi ne wanda Allah ya yi wa manzan Allah cikin Alƙur'ani. Bayan Allah ya masa wannan zaɓi ya fito da shi, sai ya zamo zaɓin da aka yi masa, sai hadisi a Imam al-Kalbi yana cewa ya nemo mata guda 500 daga kan Annabi Adamu zuwa Hawwa'u, dukkansu ba wanda shashanci ya taɓa shiga tsakani. Daga kan Hawwa'u zuwa kan Aminatu ba a samu wata mata wanta ta watsar da kanta ba a cikin zuriyar. Ma masani shay'un min safatil jahiliyyati min Adam, ji mazala, illa an waladati ummi wa abi, tun daga annabi Adam har zuwa mahaifiyata ta haife ni, ma masani shay'un min safatil jahiliya, ba wani safa na jahiliya wanda ya taɓa manzo Allah. Kaga wannan istifa'i ne kaf gabaki ɗaya. Wannan a ce akwai hadisin da duk wa'innan rantsa-rantsan da duk abubuwan da Allah ya yi wa manzala, amma ana nufin a wahabiyanci, izalanci, suna ganin cewa iyayen manzala ‘yan wuta ne. Wannan banda izalan Jos wasu daga ciki, amma yawanci sun ittifaƙi akan ‘yan wuta ne, saboda babu wani dalili ga nassin ƙur'ani. An san cewa Sayyidina Rasulullahi tun mahaifiyarsa tana ɗauke da shi da wata 4 ko da wata 3 mahaifinsa ya rasu. Sannan tun mahaifiyarsa tana da shekara 6, Annabi Muhammad yana da shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Kaga mahaifin ya rasu tana da cikin manzala wata 4 ko wata 3. Mahaifiyar ta rasu manzala sallallahu alaihi sallama yana da shekara 6. Sai Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan, ba za mu yi wa wani azaba ba sai mun turo masa annabi in bai yarda da annabin ba. Amma wahabiyawa kaf suka ce ba su yarda ba sai an ƙona iyayen annabi. Wannan in mun ce suna ƙin annabi, akwai wani abin da mutum zai iya fitarwa a nan? Wa ma kun shi ƙur'ani ba riwaya ba ne, min Allah ne. Balle wannan hadisin da ake magana, an samu damuwa cikin hadisin ɓangaren mai riwayan hadisin. Amma duk da haka wahabiya suka makale dole sai an sa iyayen manzo Allah wuta. Dala akwai wanda zai ya me zai hana a ce wannan ba sa ƙin annabi Muhammadu? Ubangiji ya faɗa annasi nasi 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 na alƙur'ani, wa ma kana rabbuka muhlikul qura bi zulmin wa haluha gafilun. Nassosi sun kai shida ko fiye da shida. Allah bai taɓa yi wa mutum azaba ba annabi zamaninsa ba. Kuma zamanin manzo Allah sai da aka samu shekara 34 tukuna aka turo annabi bayan wafatin mahaifiyarsa ma. Me laifinsu? Laifinsu na ganin annabi sun haifi annabi? To, ina ganin shi ne, Allah ya kiyaye mu. To, wannan shi ne, fadalla hazal hadisu, sai wannan hadisin ya yi ishara, ala anna Hashim, shi Hashim huwal alu, shi ake nufi alu Rasulullahi. Wali kauni sallallahu alaihi sallama, saboda kasancewa manzala hina wudiya baitul mal, lokacin da aka sanya baitul mali alkhasatun bi ahlihi Banu Hashim, saboda Banu Hashim aka sa baitul mali, ma kana yuda gairihim, abin da ba a ba wasu su sai su, kamar abin da aka fito da shi na daga in aka raba zakka, in aka zo aka fitar da zakka, to zakkan da ake fitarwa Banu Hashim suna daga cikin wanda aka haramta musu cin Ba zan ce zakka ba, zakka da waɗannan dukiya ne. Inama sadaqatu lil fuqara'i wal masakina ko wal amilina wal mu'allafati qulubihim wal gharimina wa fi sabilillah. To alu, to nan abin da ake nufi da alu, Banu Hashim ake nufi. Wala alamu, sai ya ce ban san halka na yuɗa ma'ahum, shin wannan dukiyan in aka zo ana fitar da humusi na gado, na rabon ganima, in aka raba to kashi biyar ake raba, to ɗaya na manzo Allah ne, to wannan ɗayan shi ake rabawa Banu Hashim ake ba su. To sai ya ce to ban sani ba, shin ana ba wa Banu Abdulmutallib, banin Mutallabi amla, ko ana ba su ko iya Banu Hashim ne kawai ake ba, banda Banu Muttalib? Wal kauni sallallahu alaihi wasallama, kasancewa manzo Allah fi waqi'ati Bani Nadir, waqi'a nan Bani Nadirin, haisu akhadha biladihim, wanda aka karɓe garinsu, wa muwalihim, da dukiyoyinsu, fai'an ya zamo ganima. Ja'ala Allahu lahu wahdahu, al manzala Allah sai ba da duk wannan abin da aka karɓa a ba manzala. Akhaza ma akhaza, sai manzala ya karɓi abin da ya karɓa, wa dan nasu ma aza, manzala ya ba wa mutane abin da ya bayar. Watarka min hazan wafiran, sai bar wani kaso mai yawa li alihi sallallahu alaihi wasallama, ga alayen manzo Allah. Alin a nan dai abin da ke sake magana Banu Hashim din ne ko kuma da Banu Abdulmutallib a ciki, ko kuma da Banu Abdulmunafi da Banu Galibun. Faqasamahu baina Bani Hashim wa baina Bani Al-Muttalib, sai aka raba tsakanin Banu Hashim da Abdulmutallib. Faƙama ilaihi Usman bin Affan, sai Usman bin Affan ya tashi je gurin fi Bani Abdulshamsi bin Abdulmunafi, ka gani shi kuma yana daga cikin Banu Abdulshamsi bin Abdulmunafi wa Bani Naufal bin Abdulmunafi. Banu Naufal su ma suka taso bin Abdulmunafi. Kala, sai suka ce ya Rasulallah, ya manzala, amma ma hasastu bihi Bani Hashim, shin abin da ya yi shine an keɓance Banu Hashim, falanu nazi'ahum fihi, in an keɓance Banu Hashim to ba magana a ciki, lima kanatin minka, saboda matsayinsu a wajenka. Wa ma hasassu bi ikhwanuna, amma ‘yan uwan min Bani Abdulmuttalibi, kaga da Banu Abdulmutallib da Banu Galibin su kuma sun zamo iri ɗaya. Sai suka ce to binu Abdulmunafi fale ayi shayin hasastum ya Rasulullahi, me yasa aka sa shi Banu Abdulmunafi, tunda Banu Abdulmunafi da Banu Abdulmutallib suna ɗaya, to ya aka haɗa Banu Hashim da Banu Abdulmutallib a kyautan Banu Nadar, amma kuma aka ware Banu Abdulmunafi, bayan Banu Abdulmunafi abin da ya haɗa su da Banu Abdulmunafi da Banu Abdulmutallib duk ɗaya ne. Wa nanu hum fi rutubatin wahida, da mu da su ai duk ɗaya ne. Qala lahum sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce inna banil Mutallib, su Banu Mutallib, lan yufariquni fi jahiliyyati wal islam. Su Banu Abdul Muttalib tuntuni ba su rabu da ni ba. Fil jahiliyyati, a zamanin jahiliya ma suna tare da ni.
Walal islam, a zamanin musulunci ma suna tare da ni. Haza ma qala lahum, wannan shine abin da manzo Allah ya ce. Kaga ashe kenan kusantan su da annabi ya sa sun ci wannan ganima, wanda su Banu Abdul Manafi ba su samu wannan ba. Fasallamu, sai suka miƙa wuya. Fa kullu hazi labaru, duk wannan labarin ta dullu ala annal al, sai yana nuni ne alu, alayen manzala Banu Hashim, su ne dai Banu Hashim. Fahim aluhu ala tahqiqi, su ne alayen manzala ala tahqiqi. Alu wannan akan alu ne yawa. Yace wa qad wa'adallahu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya alƙawari, wa'adallahu nabiyyi, Allah ya alƙawari wa annabi Muhammadu, Allah yu'azibu bani Hashim, Allah ba zai azaba wa Banu Hashim ba. Banu Hashim Allah ba zai mata azaba ba. Yani almu'minuna minhum, su ne ma'ana dai mu'minai dai na cikin su. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce fi auladi Fadimatu, ƴaƴayen sai da tuna Fadima radiyallahu anha, inna Fadimata, ita sai da Fadima, ahsanat farjaha, ta katange farjinta, fa harrama Allahu zuriyata ala nari, aikin da ta yi to ita ma an ba ta kyautan ‘ya'yanta ba za su shiga wuta ba. Wannan shine ɗan Taimiya ya ce bai yadda ba, ya ce sam, ya ce in dai wadan sai da tuna Fadimatu ta katange kanta ne ga barin zina ba ta shiga wuta, ai ‘ya'yan Maryamu, ‘ya'yan sai da tuna Maryamu ita ma su ma sun katange kansu. Maryam ta katange kanta ga barin zina, saboda haka in aka sa ‘ya'yan Fadim, ‘ya'yan Sayyidatuna Maryam, to dole sai an sa wannan hankali. Wannan haka ya amsa a cikin fatawa abin littafin sannan wanda ke raddi wa wahabiya manhaju.
وضع منهج منهج نعم.
Eh, haka ya amsa, ya ce dole sai an sa su a wuta. Wannan shine tunanin wahabiyawa kaf. Ba yadda za a yi yayan sai da tuna Fadima, tun da aka haramta, Allah ya haramta yayanta, to ‘ya'yan Maryama ai su ma sun samu wannan. To ai ba haka ba ne, yadda abin yake ai kyauta ne na Allah, shi kuma ana ce dole ne. Wahabiyanci kenan ne, daga nan suka sha. Shi yasa suke cewa ‘ya'yan Banu Hashim sharifai dole sai sun shiga wuta. Wannan duk maganan daga kan ɗan Taimiya ne. Wa qad harrama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sadaqat, manzo Allah ya haramta sadaka ala Bani Hashim, ba a ba wa Banu Hashim, shine inama na
وإنما يطهركم.
Ahal baiti, inama yuridullahu an yudahhirukum wa an yuziba ankum rijsa wa yudahhirukum tadhira. To su ne Banu Hashim. Falan tahillahum abadan, bai halatta ba har abada Banu Hashim ya ci sadaka, bai halatta ba. Wala yaltafitu ila man yaqulu al-fuqaha. Sai Shaujiya ne ce idan wai faƙihai sun zo sun yi ijtihadi sun ce Banu Hashim ya kamata su ci sadaka saboda ba a ba da bitar mali ba, ya ce kara a kula su, in ji Shehu Tijjani. Min ibahatiha lahum, cewa an halatta masu, muta'allili ne bi shiddati faqarhim, sun kafa dalili da tsananin talauci. Kai Wa da min shiddati faqrihim wa adami akhazi min baitul mali, saboda ba baitul mali ba su sadaka. Fa inna hadha ta'lil, wannan halattar wanda aka yi, la asala lahu, ba shi da asali, in ji Shehu Tijjani. Is illatum man ihim min sadaqati, ai illan na hana suna daga sadakan shine zakan, annaha awsahun nas, dattin mutane ne. Shi zaka ai datti ne ake cirewa. Wa qaddasahumullahu anha, kuma Allah ya tsarkake su gabanta, li ulu mansibihim, saboda darajarsu. Wa hazil illatu, wannan illa baqiyatu, ita kuma tana nan ala asaliha, lan tantiqal, ba ciro ba, ba ɗauke ta ba. Innama yasihu zalika talili, an ingantar da wannan ta'lil ne lil fuqaha'i, ga faqihai, law kana illatun man'ihim min sadaqatin, law kana illatun man'ihim, da illan hana su min sadaqatin, na sadakan algani wadace na wadatuwa ne, au furu hazin, ko kaurin hazin su, min baitul mali, daga baitul faiza faqada haza, idan an rasa wannan sai mu ce inna tahillu lahum, ta halatta gare su. Ba zai yi ba tunda wannan illan tana nan. Yasu zalika ta'lil fuqaha, law kana illatu manihim, da illan ne na hanawa babu na sadaka na mai wadatuwa ko kuma dan wannan, fa idza faqada haza kullu, sai mu ce inna tahillu lahum, ta halatta gare su. Wal hukumu, hukuncin, lam yaqaliha li ajali hadhihi illati, bai fada saboda wannan illan ba. Wai na mawaqala hukumu, hukuncin ya fada ne liman iha anhum, haninsu, min annaha awsahun nasi, datti ne na mutane ake ba su, wa mansibihim anha, da kuma ɗaukakan matsayinsu a wajen annabi Muhammadu. Wa hadhihi illatu, wannan illa jariyatun, ita kuma tana gudana, lam tuntaqal, ba cire ta ba. Fa haula'i, wa'innan humul alu al-asaliyun, su ne alayen manzala na asali. Wal alul mulhiquna, su kuma alaye al-mulhiquna wanda aka riskar da su, sinfani, su kashi biyu ne. Al'awalu minhum, daga ciki, maninsi baga, wanda ya rinu bi muhabbati sallallahu alaihi wasallam, ya rinu da san mazala zahiran wa badinin, zahirinsa da baɗinsa. Ya shahadu li haza qauli sallallahu alaihi wasallam, yana shaidawa da faɗin manzala haisu su'ila an ali Muhammadin, ake tambaya kan waye alayen annabi Muhammadu, allazina amarna bi mahabbatihim, wanda aka hore mu da sansa, wai kirami, da girmama su, wa birran bihim, da bin su. Faƙala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce alus safai, wanda suke da tsarkin zuciya, wal wafa'i, masu cika alƙawari, mimman amana bi, wanda suka yi imani da ni, wa khalas, kuma suka tsaya akan haka. Faƙila lahu, sai aka ce masa, wa ma alamatuhu, me alamarsu? Ƙala, sai manzan Allah ce, isarun muhabbati ala kullu mahabubin, zaɓin sona akan son kowa. Sun zaɓi son manzala akan kowa. Washtigalul ne bi zikiri, kuma badininsa ya shagala da ambatona ba da zikirin Allah ya zama jalla, bayan ambaton Allah maɗaukaki mabuwayi. Fa haza sinfu, wannan suma sinfi ne, Humul alul mulhiquna, su ake cewa alu, amma mulhiquna wanda aka riskar da su da alu bani Hashim, kaga al na biyu kenan. Wasu sani, sinfi na biyu, allazina hafazu ala atba'i sunnati, wanda suka kiyaye bin sunnan Annabi Muhammadu, wata khallaka, suka samu ɗabi'a bi a halaƙihi da irin ɗabi'a manzo Allah, waqti fa asarihi, suka bi gurbin da Annabi Muhammad yake bi. Ya shaɗu lidhalika qawlu sallallahu alaihi wasallama, shine manzo Allah yake tabbatar da wannan. In istadata an tasbiha tumsi ya Anas, wannan wasiyar na Anas, idan kai kana da iko an tumsi, an tasbiha wa tumsi, ka wayi gari ka ini, walaysa fi qalbika gillun li ahadin, zuciyarka ba ta riƙo wani, fa zalika min sunnati, to wannan shi ake kira sunnata. Wa man ahaya sunnati, wanda ya raya sunnata, faka anna ma ahayani, kamar ya raya ne. Wa man ahayani, wanda ya raya ni, kana mai fil jannati, yana tare da ni cikin gidan aljanna. Fa haula'i, waina humul alul mulhiquna, su ne alaye almulhiquna wanda ka sadar da su da sai na Rasulullahi. Allahumma ja'alna minhum. An fitar ko? To, qawluhu wa ala auladihi, da auladihi ƴaƴayen manzo Allah, wa auladihi ƴaƴayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kullu man kharaja min sulbihi, duk ɗan da ya fito daga cikin tsatsan Annabi Muhammadu. Wa man waladatu Fadimatu ibnatu, da wanda Sayyidatuna Fadimatu ta haife shi. Eh, wanda Sayyidatuna Fadimatu ta haife shi. Fa haula'i, wayannan auladu sallallahu alaihi wasallam, yayin manzo Allah ne. Mata nasalu ila yawmil qiyamati, wanda suka haifa har ranar tashin kiyama. Su ne wa auladu ‘ya'yansa ala sahi inganci, ala sahi a ingance, arba'atun auladin, ‘ya'yaye huɗu ne, min sayyidatina Hadijatu, daga sayyidatina Hadija, salasatun guda uku, sayyidina Qasim, ‘ya'yan sayyidina Qasimu, wa sayyidina Dahiru, wa sayyidina Tayyibu alaihi salatu wassalam, wa min gairiha. Daga kaga arba'atun auladin min sayyidina Hadijat, salasatun uku daga ciki sayyidina Qasimu, sayyidina Dahiru, sayyidina Dayibu alaihi salatu wassalam, huɗu kenan. Haka ne? Uku ne, uku kenan. Wa min gaira min sayyidina Maryam, Mariyatul Qibtiyya, daga Mariyatul Qibtiyya sayyidina Ibrahim, kaga ya maza guda huɗu kenan. Wa banati, ‘ya'yan manzala mata, sayyidatuna Zainabu, wa sayyidatuna Ruqayya, wa sayyidatuna Ummu Kulsum, wa sayyidatuna Fadimatu radiyallahu anhunna. Da Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum, sayyidatuna Fadima. Wa kulluhunna min sayyidatina Khadija, wayannan duka ‘ya'yan sayyidatuna Khadija ne radiyallahu anha. Qauluhu, kaga nawa kenan? Kaga bakwai kenan. To ‘ya'yan manzala sallallahu alaihi wasallama daga sayyidatuna Hadija da kuma Da Sayyidatuna Khadija da Sayyidatuna Mariyatul Qibtiyya wanda aka ba wa manzan Allah kyautanta daga Misra. Qauluhu wa azwajuhu, da matayensa, azwajuhu sallallahu alaihi wasallama, kai wannan azwajuhun nan ina son yi tahlilin fitar da matan nan.
Yana da tsawo.
Eh, aka yi shafi biyu. Ina son ya tsaya matan kawai wannan. Eh, azwajuhun zan ina son karatunsu daban. Za mu fitar shi daban insha Allah, saboda ba na son in yanke. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya datar da mu, albarka manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العزيز. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك أحد ويا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب الفاتحة.
Allah ya saka da alkhairi.
أكرمك الله.
Assalamu alaikum. Na gajiya. Ya himma.
Alhamdulillah.
Ya fi da wani ya.